Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Mu sani ya ‘yan uwa, Allah ta'ala ya kaɗaita da bauta, ba shi da abokin tarayya, ba shi da mai kamanceceniya. Ya umarci bayinsa gaba ɗaya da a bauta masa shi shi kaɗai. Shine farkon da'awar manzannai, tauhidi. Dan ita aka turo manzannai gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce mana, ba mu aiko wani manzo ba kafin ka ya Muhammad, face sai da muka yi masa wahayi cewar babu abin bauta bisa cancanta, in ji Allah, idan ba Allah ba. Duk wani annabi abin da aka aiko shi da shi kenan. Duk wata aya a cikin Alkur'ani gaba ɗaya, in ma dai tana fayyace maka lamarin bautar Allah shi shi kaɗai, ko tana nuni akan hakan in ba a fayyace ta zo ba, tana ishara, ko a'a tana ma bayani akan wajibcin bautar Allah, ko tana faɗa maka ladan da ake bawa wanda ya kaɗaita Allah, ko tana faɗa maka abin da wanda ya haɗa Allah da wani zai tsinci kansa a ciki na uquba. Ayoyin Alkur'ani in ka duba duk haka suke. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, ta'adilu thuluthal Qur'an, tana daidai da ɗaya bisa ukun Alkur'ani, tunda cikin ta gaba ɗaya bayanin Allah take da kaɗaitakarsa. Ya bayan Allah, tauhidi muhimmancinsa ya bayyana ga cewar da shi ne ake samun yardar Allah. Har Annabi Ibrahim alaihi salam yawa kansa addu'a, yawa zuriyarsa addu'a da Allah ya tabbatar da su akan tauhidi. Haka Yusuf alaihi salam shi ma yayi addu'a Allah ya karɓi ransa akan tauhidi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi addu'a ya ce Allah ya tabbatar da shi akan addini na kaɗaita Allah. Shine wasiya na manzannai gaba ɗaya. Haka suke wa 'ya'yansu wasiya cewa in sun zo mutuwa kas su mutu face sai suna musulmai. Kuma shine wasiya da Allah ta'ala ya yi mana duka, kar mu mutu face sai muna musulmai. To ya bayan Allah, mu sani tauhidi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da yara na sahabbai tun tasowarsu, kamar yadda ya koyar da Abdullahi ibn Abbas da wasunsa, inda yake cewa ya kai ɗan yaro, ka kiyaye Allah, zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, za ka same shi koyaushe daura da kai da taimakonsa da iliminsa da hikimarsa. Idan za ka yi roƙo, kar ka roƙi kowa, ka roƙi Allah akan abin da Allah kawai ake roƙa, kuma Allah ne zai iya ba da shi. In za ka nemi taimako akan abin da ba mai iya taimakawa sai Allah, kar ka nema a gurin wani. In kai haka kaman kana gwada shi ma wannan zai iya irin aikin Allah, to ka haɗa shi da Allah. To wannan Annabi yana tarbiyyantar da yaran sahabbai. Idan ka samu tauhidi, ya bawan Allah, ka samu walwala, ka samu nutsuwar zuciya, ka zama mai ‘yanci daga bautar ababen halitta ko suwaye. Sannan tauhidi da shi ne baƙin ciki da damuwa suke yayewa. Annabi Yunus alaihi salam kalmar tauhidi ya faɗa, damuwarsa ta yayi.